Sannan sai maɓalibu Quraishin na 23 shine maɓalibu Quraishin minan nabi sallallahu alaihi wa sallama, neman Quraishawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, neman da Quraishawa suka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lamma ra'at Quraishin, yaƙin da Quraishawa suka ga annal idha'a, to bi ma'ana nan kamar sulhu kenan, an cutar da Annabi babu riba, an cutar da sabbai shi ma sun ga wannan cutar wanda suke musu ma ƙara musu ƙarfin imani yake yi a zuciya. To yanzu sai suka zo nema ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lamma ra'at Quraishin, yaƙin da Quraisha suka ga annal iza'a, lallai cutar wannan da suke yi, lam yujdi naf'an, bai wani kare su da amfanin komai ba, bal zadal muslimina imanan wa yaqina, abin da kawai yake ƙara ma muminai shine yana ƙara ma musulmai imani da yaƙini. Mashau ilar rasuli sallallahu alaihi wasallama, ya suka tafi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa talabu minhu, sai suka nema daga gare shi, ay ya'budu aliyatahum, da ya bauta ma abubuwan bautansu, wa ya'budu ilahu, su ma din da su bauta ma a ubangijinsa. Fa anzalallahu alaihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ga manzon Allah suratul kafirin, suratul kafirin kenan. Falamma aisu, yayin da suka ɗeba tsammani na samun biyan bukatan su, minhu, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ay yusqita min alqur'ani, sai talabu a falamma aisu, yaƙin da suka ɗeba tsammani samun biyan bukatan su ga Annabi, talabu minhu, sai suka nema daga gare shi, ay yusqita min alqur'ani, da ya cire wani abu a cikin alqur'ani, ma ya gizuhum min zammi aliyatim, abin da yake ba su fushi, yake kona musu rai na zargin abubuwan bautansu, wa ibadatihim, da kuma ibadansu. Ayoyi waɗanda suke magana game da zargin abubuwan da suke bauta da kuma zargin ibadar da suke yi akan ɓata ne. Aw yubaddilahu, ko kuma ya canja wannan alqur'ani, bi qur'anin akara, da wani alqur'anin, ya ƙirƙiri wani. Fa anzalallahu jawaban lahum, sai Allah ya saukar da wannan aya domin maida martani a gare su. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuhi ilayya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu, qul ya rasulullah, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yakunu liya, bai yiwuwa a gare ni, an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja shi da kaina, in attabi'u, kaman wannan kamar ma attabi'u, ma'ana ni fa ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, face abin da aka yi mini wahayi shi nake bi. To wannan yaƙin da suka ga cewa babu riba a cutar da Annabi, babu riba a cutar da sahabbai, sai suka zo neman sulhu kenan. To shine nan ga yanan da suka ga cewa cutar wanda suke masabai da cutar duka babu wani amfani da ya ƙara musu, babu wani ci gaba da suka samu, to sai suka tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kafin su tafi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun sami Uqbatu bin al-Walid, shine Uqba dan Walid. Faza ba ilaihi, sai ya tafi zuwa gare shi, wa qala, sai ya ce masa, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, innaka minna haythu qad alimta min khiyarina hasban wa nasaban. Kai ɗin nan fa a cikin mu, kamar da yanda ka sani, kai kana da girman daraja da matsayi da kuma nasaba. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim, kuma ka zo ma da al'ummarka wani al'amari wanda yake mai girma. Faraqta bihi jama'atahum, kuma wannan abin da ka zo da shi ka rabe haɗewansu, da suna haɗe yanzu ka raba su. Wasafata ahlamahum, kuma ka wawantar da hankulansu. Na'am. Wa ibta alihatahum wa dinan, kuma ka aibanta abubuwan bautansu da kuma addininsu. Wa kafarta mamma min aba'im, kuma ka kafirta waɗanda suka gushe na daga iyayensu. Fasma minni, to ka ji daga gare ni. In kunta turidu mala, idan kana son dukiya ne, jama'ana laka min amwalina hatta takuna aktharana mala, to za mu Tara maka dukiyanmu har ka kasance kafi kowa kuɗi a cikinmu. Wa in kunta turidu sharafan, kuma kana son ɗaukaka ne, to sawwadnaka alaina, za mu shugabantar da kai akan mu. Wa in kana hadha allazi ya'tika min aljinn, idan wannan abun da yake zuwa maka na aljanu, wai wahayin da ake zuwa ma da manzo Allah yake nufi kenan, la tastati'u raddahu, kai ba za ka iya mai da shi ba, to talabna laka tabiban, za mu nemo maka likita mai magani, yu'alijuka, ya maka magani. Falamma faraga qara lahu rasul, sai ma'aikin Allah da ya gama wannan magazantuttuka nashi na banza, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa farkon suratu Fussilat. Fa amsaka Uqbatu, sai Uqbatu sai ya rufe mene? Sai ya rufe bakinsa. Fa amsaka Uqbatu, sai ya rufe bakinsa, bi fami. Wa talaba minhu, sai ya nema daga gare shi an yamtani'a, da ya nemu da ya hannu. Walamma raja'a, yayin da ya koma, nasaha qaumahu, sai ma mutanen shi nasiha akan abubuwan nan da suke yi. Sai ya musu nasiha an ya turkuhu, akan su ƙyale Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da abin da yake na da'awa. Fa abau, sai suka ƙi. Alhamdulillahi, za mu takaita anan. Abin da mun karanta daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure, Allah Ubangiji ka yafe mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر جميع المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟